Bismillahir Rahmanir Rahim. Bahijja kashi na 10. A baza ta jiyo muryarta cikin cewa, "Kai yaya Jahid, wallahi ka san kan rayuwa. Don Allah ji ba wurin nan kamar a Turai kyawu da tsaruwa, ga kuma nan iska mai daɗi da ke busawa. Allah wurin nan yayi babu ƙarya." Shi dai sauraron ta kawai ke yana murmushi, yana ji lallai komarsa ta kusa kama kifi. Yaya, ta so mu zaga mu ga yadda wurin yake, ina kuma in ba sai su mi labari da kyawu. Shiru ba tare da ya motsa ba, gana kai sa ta miƙe tana riƙe da roba ice cream ɗin. Ta ji hannunsa ya miƙe biyu da suka jira abin su kamar cikakkun masoya na haƙiƙa. Sun sha yawo sosai abin su wurin tare da yin pictures. Ganin yamma ya gabato yasa ya ce da ita, "Baby, mu tafi gida, yamma ta yi." "Waye baby?" Ta ce da shi tana haɗe rai. "Au, yanzu kika tuna kenan?" Ya jefa mata tambaya shi ne. Banza ta mishi ta gaba, ya biyo bayan ta yana cewa, "Rigimammiya kawai kamar baby, kamar baby Kadi." A wani babban supermarket ya faka ya fito ya gaba, sai da zai shiga ciki wai ya gaba ta biyo shi ba. Cikin takaicin taurin kai na Bahijja ya sa kai ya shige cikin supermarket ɗin. Bai wani jima bai fito hannunsa ɗauke da ledoji biyu, babba da yar madaidaiciya. Ya buɗe back seat ya zuba su, ya kuma mazaunin sa ya zauna ya tada mota. Sai da suka hau titi sannan ya ce, "Lallai na yarda kina jin kishin budurwar nan ta sosai a ranki." Taɓe baki dai ta ce, "Menene kishin wata sakarya kuma da zaka sa na gaba da wani soki burutsun zancen kamar tushe balle makama?" Ya sa kafa sai take mata yatsu saboda azaba bata san sanda ta kai ma kafaɗarsa bugu ba, ya zare idanunsa. Kai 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 Bahini ɗin kika doka?" Ta sun kai da cike da borin kunya ta ce, "I'm sorry, but wallahi zafi na ji har brain ɗina, shi sanya ban san sanda na kai maka bugu ba, amma don Allah kai afuwa." Kai ya jijjiga cike da farin ciki na jin wai Bahijja cike ba shi haƙuri cikin jin kunya. A karan farko a rayuwarsa ta yi masa magana cikin jin kunya. Ya cije lips ɗinsa na ƙasa yana aina lallai zai dage fita wuraren shaƙatawa tare da ita duk ko lokacin da ya kasance yana fari. Ba komai baby na, duk a cikin so ne. A yan bata mata a hankali tsuke fuska ta. Allah ni ba zan yi soyayya da kai ba. Ni din sai Sara. Ai da hanzari ya kai hannunsa ya buge mata baki, sannan ya slow ya gangara gefen titi ya dube ta cikin fushi ya ce, "Cire hannunki a baki." Ta zara ido tana ƙara damƙe bakinta duk da zafin da ke damunta don bugun ya shige ta sosai. "Ko biki ji me nace ba ne ba?" Ya faɗa cikin tsawa. Ta zame hannunta kaɗan ta ce, "Me na yi? Me kai bayan wannan bugun da kai wanda ke barazanar maida ni mai wawulan baƙin ƙadangare?" Ya dan saki fuska jin abin da ta ce, ya tada motar sannan ya hau titi zuwa can ya dube ta. "Wallahi in kika kuma kira min sunar yaron nan a gabana sai na kisan ɗin bakin ki na one hour, dan sai na kumbura shi." Halittar shi ya canza zuwa zunguru kamar na shantu. Shiru ta mishi tare juya mishi ƙiya saboda ta ga take taken sa ya wuce da saninta. Ana kiran magariba suka isa gida. Ya miƙa mata ledojin yana cewa, "Babban taki ce, ƙaramin ki ba su baby Kadi." Ta ƙi karɓa, ta tsaya tana kallon shi ma ita yake kallo. Sai kuma ta kai hannu a sanye ta amsa ta ce, "Suka da sun gode." Ta gaba tana wani juya mazaunai wanda ita ma bata san tana yi ba. Yatsunsa ya tura a cikin su masa ya sosa ya furta, "Akan tafi kan sauka bai ja, insha Allah ke tawa ce." Wannan kenan. Tana shiga falo ta buɗe babban da kayan kwalliya da turaruka irin waɗanda take amfani da su. Sai wani set irin na Sumayya. Kasan Sumayya ya sanyo ma Mawasi ta fidda mata gefe, ta ɗauka nata ɗin ta dafa ɗakinta da su, tana murmushi cikin yaba masa a karon farko. Ana so ana kaiwa kasuwa. Ana so ana kaiwa bas aka tuska mata duka a baya wanda yasa ta tsaya cak daga rawa tare da waƙar da ke wa Bahijja na tsokana. Mami ta rare tare da kamo kunnen ta murɗa ta ce, "Shin tambaye ki mana, wai bai ji kakar ki ce ko kuma me da kike sanya ta a gaba da tsokana?" Cikin jin zafi ta amsa, "A'a mami." "Wayyo zafi mami, na bar tsokanar ta daga yau, Allah na bari." Ta danƙwashe mata kai tsaki ta da yar ƙara. "Wayyo mami, za ta maida ni da ƙiƙiya." Ta mata cikin sosa kai tare da liliya kunnenta lokaci ɗaya. Bahijja kam tana gefe tana kwasar dariya har da riƙe ciki. Ita ma mami dariyar ta yi a taƙaice. "Oya, ku biyo ni zuwa kicin, yau muna da baki." Suka amsa to. Mami na fita su mai toyo kan Bahijja, ita ko ta kwasa da gudu bata yi aune ba ta ji ta bugu da mutum. Mami na fita su mai toyo kan Bahijja ta kwasa da gudu bata yi aune ba ta ji ta bugu da mutum, ta yi baya za ta faɗi. Ya saurin tare ta maida ta ƙirjinsa ya mata kyakkyawan masauki a jikinsa. Kamshin taron ta gano kowa da ƙarfi ta bincike jikinta na zabga masa harara. Tana ta shirin magana ta tsinka muryar mami tana cewa, "Wai na kuka makale ne sarakan son jiki?" Da sauri ta raba gefen shi ta wuce ya raka ta da idanu cikin wani irin yanayi. Mami tana nuna mata aikin da za ta yi, Sumayya ta shigo tana yar dariya. "Ke lafiyar ki kalau kuwa da zaki shigo mana kina wannan irin dariya kamar wata kwancen hauka?" Bai ta kwashe dariya jin ƙarshen maganar mami. Sai mami ta shiru tana kallon iko Allah, ta dube su ta ce, "Ina ganin sai an nemo muku taimako. Kila kuna da shafan aljanu." A zabar dukkanin suka ce, "Wallahi mami, lafiyar mu lau." "To in kuna lafiya me ke sanya ku dariya kamar bugun almatsatsin saman tsauni?" Tab Bahijja ta ce, "Mami, dariyar su mai ce sanya ni dariya ne ma. Na Na ji dalilin ki, ke kuma fa? Ta nuno Sumayya. Ni kan Momi, ganin bai jaron kuma jikin ya Mujahid shine abin da ya sanya ni dariya. Shiru Momi ta ba tare ta ƙara cewa komai ba, ta nuna Sumayya aikinta. Suna aiki, bai na hararar Sumayya, ita ko sai murmushi take. Momi dai tana hankalta da motsin su tana murmushi, domin yadda suke gudanar da rayuwarsu cikin tsokanar juna na yana matuƙar burge ta. A gefe ɗaya kuma a cikin zuciya tana addu'a Allah ya sa bai ta zamo rabon ɗanta Mujahid, duk da kuwa tana hasko da kamar wuya faruwar haka. Sun fito cikin shirin fita unguwa, suna ta muhawara na wanda zai ja motar. Bahijja ta ce, "Ki bari in kai mu sai ki dawo da mu." A wallahi addabi na ki wayan salon za mu dawo ki barni da wahala, alhali time ɗin na gaji. Oke, to mu tafi na fi kawai, dan ba zan kai mu na dawo da mu ba, kina hakince na zama direban ki ba. To mu je a haka. Suna fita bakin gate, Mujahid zaune bisa motar sa yana amsa waya. Ya dube su, ya kira su da hannu, suka arasa daidai ya gama waya. "Ina za ku je haka?" Ya furta cikin kallon Bahijja yana sauke mata murmushi. Tura baki ta tare da kawar da fuska gefe. Sumayya ce ta ce masa, "Kasuwa za mu, kasan next week bikin Nana." "Wace ce Nana kuma?" "Ta garin su Bilal, ɗiyar malam mijin Gwaggwalanti." Ya doka mata uban harara ya ce, "Sai na ci kana yake da kira min sunan wani yaron mai kama da sandar suluka." Sumayya ta ja da baya cikin ƙunshin dariyar da ya zo mata, tana kallon yanayin Bahijja da ya sanja ta gefen ido. "Ina motar ku da za ku fita a haka babu wani mayafin kirki, salon mutane su gama kallace muku sura, sannan musamman ma 'yan zaman majalisa?" Suka yi shiru. Bahijja ta kuma tsuke baki tana kallon gefe ba tare da ta ce ƙala ba, saboda maganar banzan da ya faɗa akan Bilal ya gama ɓata mata rai da bata haushi. Ya duro daga saman mota, ya buɗe ya shiga, sannan ya ce, "Ku zo in kai ku, kuma wallahi ku gaggawa jam sanja tsarin fita ko ranku ya ɓaci." Babu wanda ya tanka masa, aka yi ta musu faɗa har suka isa kasuwar. Suna isa dube su, "Za ku daɗe ne?" Ya ba da cikin taushin murya. "Eh," bai ta ambata a taƙaice. "Ok, to idan kun gama ku kira ni sai in maida ku." "To yaya, mun gode," Sumayya ta amsa. Suna tafiya zuwa cikin kasuwar, Bai ta dubi Sumayya ta ce, "Wallahi sai ya Mujahid ya san kan iskanci. Dole ji fa abin da yake cewa saraki, wai sandar suluka, saboda tsabar cin fuska." Sai da Sumayya ta dara sannan ta ce, "Ai ko sun yi kama da sandar, na san kima kin san da haka." Shegiya, dama na san abin da zaki ce kenan, yar buhu matar bijimin sa kawai. Ita da Sumayya sai dariya take saboda yadda take hango Bilal a ranta sak sunan da Mujahid ya kirawo sa. Bayan sun gama sayayya su, Sumayya za ta kira Mujahid, Baiji ta hana ta, ta ma ƙwace wayar ta ɓoye don kar ta kira shi a ɓoye bata sani ba. Suna bakin titi jiran Napep, wata mota da ta wuce su ta dawo da baya ta tsaya daidai saitin su. Suka kawar da fuska, ya buɗe motar ya fito ya ce, "Prince, ya dai kuke tsaye a ranar?" Jin murya sai sa suka juyo ga baki ɗaya. Bahijja ta rangadar da kai ta ce, "Mun fito kasuwa ne, muna jiran Napep." "Ok, to ku zo in sauke ku." Bayan sun soma tafiya, Sumayya ta dube su kaɗan. Dariya yana son kubce masa, ta daure bai fito ba ta ce, "Ina yini sarakin addabi?" Bilal ya amsa, "Lafiya ƙalau Sumayya, su Umma da suka di?" "Suna lafiya, masha Allah." Bahijja da Bilal suna ta hirarsu na masoya kaɗan kaɗan yadda Sumayya ba za ta jiyo su ba har suka iso gida. Sumayya ta fice da kayan su ta cikin gida, ta bar Bahijja suna ci gaba da hira cikin nishaɗi. Yana shirin tafiya Mujahid ya da kusa da su ya fakin, ya fito ya nufi cikin gida, bai ko kalli gefen da suke tsaye ba. Bilal ya bi bayansa da kallo ya ce, "Queen, gaskiya guy ɗin yana da izza." Saraki kenan, ai mun sai mun haɗu bikin Nana kenan zan ce ko? Ta kawar da zancen Mujahid ɗin. Ya sakar mata murmushi. "Kin dai yar zagaye kenan, kin share zancen yayanki ko?" "Ah, ba haka ba ne ba, kawai gani na yi zancen ba shi da amfani tunda ba yau sa bai maka haka din ba, shi na ga ya ci a ce ka saba da halinsa, ka daina korafi akai." "Eh, gaskiya haka ne kuma, amma ki sani sweetie, wallahi ina yawan jin faduwar gaba duk da idan sanda na gan shi sannan kamar yana son ki ne, shi sai yake kishin ganin mu a tare." Cikin murmushi ta ce, "A'a, babu komai fa tsakanin mu, kawai zuciyarka ce ke raya maka haka, don haka ka kwantar da hankalinka, ni ɗin taka ce da yadda Allahu." Idan sun kuyo cikin tsokana ce, "Godiya nake shugabata, Allah ya yarda." Ta kai mishi duka ya gwabce na dariya ta amsa, "Amin saraki na." Ya shiga motar ya mataki sai huro mata, tana murmushi ta maida mishi da martani, ya fice zuciyarsa cike da annashuwa. Tana shirin shiga faɗin Umma ta ji an finciko ta, tana yin arba da Mujahid, ta ɗage ta buɗe baki ta ƙwalla ƙara. Mami ta fito da hanzari, dama tana cikin faɗin Umma. Kafin Mami ta gan shi ya sake ta da hanzari cikin gadin har yana tuntuɓe kamar zai faɗi. Bai ta sake murmushin mugunta domin ta so ya faɗi. Mami ta ƙaraso tana tambayar ta abin da ya faru. "Ba komai Mami." "Shi da zaki ƙwalla wani uban ƙaran haka?" Tana ɗan dariya ta ce, "Wani ƙaton rat na gani zai shiga gadin, shine bani tsoro." "Ok, Allah ya kyauta, amma ki bar ihu haka in kin ga abin tsoro, addu'a ake saboda kaucewa mugun abu." "To Momi." Sai da ta leƙa gadin ta buɗe murya da ƙarfi yadda Mujahid zai jiyo ta ce, "Allah ya isa ɓera mugu kawai ɗan masara. Ana goyon ka kana geza." Mami ta sa dariya ta ce, "Lallai ya kamata a nemo masu roƙe a gidan, na ga alamar ke da Sumayya kuna da sabbin iskoki marasa kan gado." Bai murmushi ta da cewa, "Mami, lafiyar mu laufa."
Dole ki daina ambatar mana Jinna, kada su biyo mu. Shikenan, na bari, Allah ya shirya mana ku. Amin momin mu. Wannan kenan. Ana gobe kina na Bahijja, Sumayya, Umma tare da Mami suka isa garin Kwara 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 a bisa jagorancin Bashir. Yana soke su ya gaisa da malam ya wuce, ya ce sai kuma gobe za su zo ɗaurin aure tare da Abba da Mujahid. Gwaggo Bintu ta karama sosai, ta yi mamakin girman Bahijja saboda ta fi na jiki da tsayi sosai. Gwaggo Lanti kam ta wani kanjame, ta yi baƙi duk ta bi ta lalace, ta koma kamar birin wasa ɗin nan. Su suka ba Gwaggo Bintu kayan kicin na zamani masu kyau da tsada, shi kuma malam kuɗi mai yawa bai ba da a bashi. Aiko sun yi ta murna, dangi suna ta shigowa ya musu godiya tare da addu'a gama lafiya. Gwaggo Lanti kuwa baƙin ciki kamar ya kashe ta gani yadda Gwaggo Bintu ke samun abin arziki ta kowane lungu da saƙo na garin da wajen garin. Wani abu ya yi mugun jefa ta cikin baƙin ciki. Gidan Hindu su Bahijja da amarya tare da ƙawayenta suka kwana. Daren ranar Bahijja ta sha aikin kira gurin samarin garin wai ta zo ta yi baris da su. Sumayya an samu abin da ake so, su tsokana take wai ita jinin ƴan ƙauye ne, tun daga shi nan sun hana ta sukuni da kira. Ita dai kunnen uwar shegu kawai ta yi mata. Washe gari bayan sallah azahar aka ɗaura auren Nana da angon ta Jabir. Shi ma ɗan garin ne amma mazaunin garin Kaduna saboda a can yake aiki. Abba da su Mujahid sun halarci ɗaurin auren sosai. Malam ya ji daɗin ganin su, ya tai musu godiya na sa Bahijja albarka. Domin ita ce silar haɗuwar shi da mutanen kirki da suka zo mata tamkar jininsa. Da yammaci aka ɗauki amarya zuwa gidan mijinta da ke Kaduna. Bahijja tana cikin motar Bilal tare da Maryam da Munirat wanda suka zo bikin suma. Suna shirin bin motar da ya ɗauki amarya, Sumayya ta zo da sauri ta ce, "Adabi, bai ki so in ji ya Mujahid." A ɗan dabarce ta ce, "Dama ba tare da su Abba ya wuce ba?" "Eh, zai wani aiki ne a Kaduna gobe, shi sanya ya tsaya." "Oke, ce mishi ga nan zuwa." Sumayya ta juya abinta ba tare da ta amsa mata. Kallon Bilal ta mara ce ta ce, "Sweet sarakina, dole ina zuwa yanzu." Kai ya ɗaga yana murmushin yaƙi. Tana tsaye gefe gefen motar ta ce, "Gani an ce kana kira na." Harara ya watsa mata. "Zagayo ki shigo ciki." Ta tura baki. "A gaskiya ni ana jira na ne." Ya dube tana sanye da ankon bikin, atamfa ce pink color da mayafin flowers black. Ɗinkin ya fitar da suranta sosai. In ma ba idan shi nake mishi gizo ba, sai ga kamar ma ya matse ta sosai. Ta sa wani ficicin gyale wanda da shi ba gara babu. Fuskar ta sha makeup, ta fito fes da ita. Wani takaici tare da kishi ya dirar mishi a maƙoshi a ƙawan zuciyar shi. Cikin tsawa ya ce, "Za ki shigo ciki ko sai na fito na tura ki da ƙarfi?" Ba a sa ranta ba ta shiga gaban motar ta zauna. Ta juyo tana hararar Sumayya don ta san dai ita ta haɗa mata wannan togo. Fusgo motar da ƙarfi ya zo wurin su Bilal, ya sauke gilas ɗin motar ya ce, "Hi guy, miƙo motar ka can ta dangin post da wayoyinta, za mu wuce gida yanzu domin ba wani gidan amarya da za su je ba. Na soke shi." Kallon banza Bilal watsa mishi. "In an ƙi kuma fa da za ku ɗaka faɗa, sai ka riƙe ka ƙara guzuri, dama kai ɗin kai kama da ɗan maula." Bai ji dajin amsar Bilal ba, ya bulale su da ƙura wuce bar Bilal ɗin da baki buɗe. Kuka take mai sauti, babu wanda ya kula ta cikin Mujahid da Sumayya. Ganin haka haushi ya ƙara kule ta ta ƙara fitar da sautin kukan a fili sosai. Har suka wuce garin Zaria bata daina kukan ba, zuwa lokacin muryar ta ya soma dashewa. Mujahid ya dallo mata harara ya ce, "Malama, ya ishe mu akan ki min shiru ko in tsaya miki shegen duka." Banza ta mishi, ta ci gaba da kukanta tana jan hanci. Ya ja ƙaramin tsaki mai da hankalinsa a bisa hanya, amma jin zuciyarsa yake kamar wuta sakamakon kukan da take. Ya kuma jan tsaki a karo na biyu, juyo ya daka mata wani uban tsawa wanda ya sa ta tsaya cak da kukan. Ba shi ba tasu mai da ke baya tana cas da ta girgiza, wayarta ta zame a hannunta ta faɗi. Ya haɗe da kamar dare ya ce, "In kuma jin tarin ki a nan kuma ki ga yadda zan yi da ke, shashasha banza kawai. Don an taɓa wancan zula keken yaron ne zaki samu a gaba kina kuka kamar wata sauna? To ki ƙara buɗe kunne ki ga yadda za mu kwashe da ke. Wallahi sin da nake miki ba zai hana amma keke ba." Ita dai ta shiru tana sauraron bala'in da yake zuba mata kamar ya sami yar shi. Bata ƙara yin kuka ba, amma kuma lokaci lokaci tana sa bayan hannunta tana share hawaye, sai ajiyar zuciya da take saukewa. Sai da tausayin ta ya kama Sumayya, ganin take ita ce sila, saboda da bata ce wa ya Mujahid kada ya bi su Abba ba, ya tsaya kai su gidan amarya, duk da hakan bata faru ba. A hankali ta matsa ta dafa kafaɗar ta ce, "Adabi, sorry please." Bai ta ture hannunta ta juyo ta watsa mata harara, ta mai da kai gefe ta kwanta ta ci gaba da hawaye. Ba su iso garin Kano ba sai wuraren 9, saboda ko da suka baro garin ƙarfe 6 ya wuce ma. Yana gyara fakin ta kai hannu za ta buɗe ta fice, gaggawa damƙe hannunta da kyau. Sumayya ta fice tare da kayan ta gaba ba tare da ta jira fitowar Bahijja ɗin ba. Hannunta ta kalla da ya riƙe, cikin dushewar murya ta ce, "Sake ni Jahid." Ba musu ya sake ta, ta ja ƙofar ta ji ta a kulle gam, ta juyo da kumburin idanunta tana hararsa. Cikin haɗari ta kuma cewa, "Ka ga malam, ban san wulaƙanci, ka buɗe ni in shiga gida." Ya mata shiru yana kallon ta, ta da fuska gefe ta ce, "Wallahi Jahid, idan baka fita hanya ta ba sai na haɗa ka da momi ko Abba." Murmushi mai sauti sake ce, "Kafin ki haɗa da su, ina so yanzu ki amince da kina so na kuma za ki aure ni."
Wani wulaƙantaccen kallo ta watsa mishi, ya rintsa idanu yana fatan jin alkhairi a bakinta, amma saɓanin haka sai ya ji tana cewa, "An ƙi a soka, bana son ka, ba zan aure ka ba, kai ba type ɗina ba ne ba, na sha gaya maka haka, na tsane ka Jahid, ban son ka sam a raina in dai da aure ne, saboda bana son miji ƙato irin ka." To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin.